Ya halatta mata su gaisa da juna ta hanyar yin musafaha, su bayar da hannu? Ya halatta. Musafaha da manzan Allah ya shar'anta ba ta keɓanci maza kaɗai ba, domin duk abin da manzan Allah ya shar'anta wa al'umma na ibada da ma'amaloli na rayuwa da ɗabi'u da halayya na gari ya shafi maza, ya shafi mata. Ba wanda zai yi da'awar cewa abu kaza na maza ne kaɗai ko mata ne kaɗai sai in yana da dalili. Amma in baya da dalili, dole ya ƙyale a matsayin annabin annabin maza da mata ne gaba ɗaya, ba maza kaɗai ba, ba ko mata kaɗai ba. Duk abin da ya shar'anta wa al'umma ya shafe su su duka, illa ma dalla dalilu ala takhsis, sai in an samu dalili da ya nuna wannan abu an shar'anta shi ne fi khassatir rijal aw fi khassatin nisa, a keɓance ga maza kaɗai ko ga mata kaɗai, sannan mutum zai ba da fatawa saboda wannan dalilin. Amma in ba haka ba, yakan ƙyale ƙofa a buɗe. Da haka nan gurin maza na gaisawa da maza 'yan uwansu ta hanyar yin musafaha, mata na gaisawa da mata 'yan uwansu ta hanyar yin musafaha da juna, a haɗa hannu da hannu. Namiji na iya gaisawa da mace wadda take muharramarsa, ya ba ta hannu su yi musafaha, ko matar ya ba ta hannu su yi musafaha. Amma ba shi halatta ga namiji ajanabi ya gaisa da matar da take ajanabiya ɗinsa, ma'ana wadda ba matarsa ba, ba ko muharramarsa ba. Wannan akwai nassi daga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, lokacin da ya mubaya'a ga mata bai ba su hannu ba, sai mata suka ce maza lokacin da zaka yi mubaya'a da su ka ba su hannu, amma mu baka ba mu hannu ba. Sai manzon Allah ce inni la usafihu nisaa, ni ba na yin musafaha, ba na haɗa hannu da hannu tsakanina da mace wadda take ajnabiya. To kaga wannan kana da dalili akai.
Na'am.